A jamhuriyar Nijar, gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani tana neman wasu ministrori ruwa a jallo, ciki hada wani ministir mai jam'iyyar CPR Inganci, wato Kasim Muktar, kamar yadda kuke gani ga yana. Mu je zuwa na gwamnati na neman Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ruwa a jallo. Gwamnati na neman Hassoumi Massaoudou, Ministre des Affaires étrangères, ruwa a jallo, kamar yadda kuke. Gwamnati na neman Alkache Albada, shi ma haka. Gwamnati na neman shahararren ɗan ta'addan nan wanda ya yi ƙaurin suna wajen ta'addanci, yanzu ma ya kafa wata ƙungiya domin yaƙar waɗannan sojoji, suna neman ya ruwa a jallo, wato wanda ake ce ma Risa Aje Bula. Gwamnati na neman Aishatu Kane Bulama, haɗa mata ciki. Ana neman Abdu Muhammadu Tarka, shi wanga dama tun can shahararre ne, an rage an ɗarme shi, sakin ya aka, kuma yanzu an tabbatar yana da wani laifi, sai an kamo. Ƙaƙaƙara ƙaƙaƙara. Salamatu Guruza Magaji, ita ma hannu ake son ta shiga. Har ila yau akwai Dauda Jibo ta Kuba Koyo, kamar yadda kuke gani shi wanga shige cikin hannu suke da. Akwai Usman Abdulmumuni, muƙarraban gwamnati, su ma cikin suna ɗaya daga cikin waɗanda ake so a dam. Wanga kuma ana ce mai Fagu Hamidin Abdu, shi ma gwamnati na neman ruwa jalluwan kamar bagobiri Ƙur'ani. Aya wanga ba ɗan Maraɗi ba ne. Kaga wani shugaban zaman lahiya kuma Abdu Muhammad Adamu na Gade, shi ma gwamnati na neman su ruwa a nan duka-duka muka kawo ƙarshen labarinmu. Yanzu idan sabo ya fito za ku ji. Kun ga jerin waɗanda gwamnati ke nema ruwa a jallo kamar yadda kuke gani. To, ku faɗi ra'ayinku a comment section.
Sojojin Nijar sun fitar da jerin sunayen waɗanda suke nema ruwa a jallo kamar haka. Na farko, Ouhoumoudou Mahamadou. Na biyu, Kasim Muktar. Na uku, Ibrahim Yakuba. Ta huɗu ita ce Aishatu Kane Bulama. Na biyar, Hamidin Abdu. Na shidda, Alkache Alhada. Ta bakwai, Salamatu Guruza Magaji. Na takwas, Arhis Agbola. Na takwas, Dauda Jibbo. Na tara, Hasim Mas'ud. Ta goma, Bintu Aishatu Habibu. Na 11, Abdulhamid Amadu. Na 12, Abu Muhammadu Tarko. Na 13, Usman Abdulmumunu.
To, gwamnati ta fara tusa ƙeyar wasu mutane. A yanzu haka dai kusan mutum uku aka tusa ƙeyar su zuwa gidan gyaran hali. Yanzu za ni gwada muku su, amma cikin banda Kasim Muktar, shi har yanzu ba a samu su ba. An tusa ƙeyar Kalla Mutari, tsohon ministan tsaro kuma ɗan majalisar gidan yari na garin Saye. Har ila yau kuma an tusa ƙeyar Mamman Rabi'u, tsohon ministan tsare-tsare na ƙasa, gidan yari na garin Birnin Gure. Garde Nationale, subhanallah. Shi ma an tusa ƙeyar shi, sunan Mudi Gire, babban kwamanda ne na Garde Nationale, gidan yari na garin Walam. To, ku rubuta mana a comment section. Su kuke tunanin za a damƙewa. A halin da ake ciki, wasu 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya sun ce za su tattara kayan inasu inasu su bar ƙasar kafin wannan kame-kame ya zo kansu. Shin me za ku ce game da haka? Mu haɗa comment section. Shin tsoro ne suka ji ko kuma ja da baya aka ce ba tsoro ba ne? Mu haɗu da ku, kuna ganin sun yi handama da Babakere? Shin me yasa ba a kama tsohon shugaban ƙasa ba? Kuna tunanin shi bai yi handama da Babakere ba shi yasa ba a kama shi ba? Abin da ya kamata mu tattauna a kai kenan.
Hambararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Malam Bazoum Muhammad ya buƙaci lauyansa da ya ɗaukaka ƙara. Lauyan nasa da ke a ƙasar Senegal mai sunan Saidu Diani ya ɗaukaka ƙara kan juyin mulkin da aka yi masa a kotun ɗaukaka ƙara ta ECOWAS, inda yake buƙatar da a yi ƙoƙarin sakinsa tare da maida shi kan mulkinsa domin wa'adin shekara ta 2026. Maitre Larwana Abdurrahman, lauya mai zaman kansa, ya mana ƙarin bayani.
Ke alhamdulillah da kuka yi wannan tambaya, tana da ma'ana tun da asirance hakin shi ne, kuma ba gare shi aka taɓa yi ba, an taɓa yin haka nan tun da lokacin da aka yi ma mirgayi, Allah ya sa ya kwanta da alheri kuma Allah gafarta mishi, Tandja Mamadou, lokacin da aka yi mai juyin mulki shi ma ya kai ƙara gaban kotun CEDEAO, inda ga wannan lokacin Shi kuma gwamnatin Nijar ya tugume shi da laihin taka dokar ƙasa, musamman kundin tsarin mulki. Ma Bazoum yanzu ya zo ya sa ƙara ta hanya avoka Mohamed da Ndiaye na Senegal, shine abokakin shi, kuma hakin shi ne ya sa ƙara. Amma bambanci guda ne da ƙarar da Tanja ya sa, Bazoum bancin na a sake shi, tunda shi ma Tanja lokacin da an ka riƙe shi tambaya na idan saboda a sake shi, ya ce an tauye mishi hakin shi na kai da kawowa. Shi ma Bazoum ya ce an taushe mishi hakin shi na kai da kawowa. Hallo ya ƙara ya ce kuma ai shi na ɗaɗɗan shugaban ƙasa yake, a maida shi kan kujerar shi. Daga nan ne wata magana ta ɓullo, tunda yanzu an ba da hanya da take ya ɗauki hanya wadda take ta shari'a ce, ya bar zancen a kama Nijar har yanzu a maida shi bisa kujera, ya koma bisa ga hanyar shari'a, a maida shi bisa kan kujera.
To sai dai 'yan magana na cewa ana darasi ga dare yayi, domin a nashi waje tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Usman ya ce shi ma zai ɗaukaka ƙara domin kujerar nan da Bazoum ke buƙata ainihin ta tashi ce, wanda kowa san shine zababben shugaban ƙasa kuma aka hana shi ganin kargagen da aka yi mishi. Lauyansa Metal Larwana Abdurrahman da ƙarin bayani.
Koma bisa ga hanyar shari'a, a maida shi bisa kan kujera. Lokacin nan ne shi ma Muhammad Usman zai nan ya taso ya ce intervention volontaire zai yi, shi ma zai kawo kanshi cikin wagga shari'a ta Bazoum ta kotun CEDEAO, domin ya ce ai wannan kujerar da kake so zaɓen ni ne ni ci shi, kuma yau inda ka ci zaɓe 'yan ƙasa suka zaɓe ka, da 'yan ƙasa za su zo su kare ka, ba horon shi ba ko CEDEAO za ka kira ta kare ka, ko kuma wani kotu za ka zuwa ka tambaya. 'Yan ƙasa ya kamata ka fara ka tambaya. Ni Muhammad Usman dan saboda ba ni son tashin hankali ne ni ce mutane ga su hito kan hanya, ga a yi bige-bige, ga a ji ma kowa, a je ta hanyar shari'a. Yanzu da ya zo ta hanyar shari'a, shi ma Usman ya ce to ku soji kuna da lalle haki da yaunin in an yi sata kuka kamo ɓarawo da kaya, ko kuma da mai kaya kayan shi. Yanzu an kama ɓarawo, Muhammad Usman shi yake da kaya kenan, a maida mishi kayan shi. Kaga maganar da shi zai kai kotun CEDEAO wadda take tana da bambanci da ta Tanja dangance da wanga launin da gare ta, tunda shi tambaya biyu ya kai a gaba. Jiya ne sa ƙara, to kenan wagga magana akwai ta. Wagga magana yanzu dama an yi zance da aka yi kudeta, Muhammad Usman ya zo ya ce to tunda kun kama ɓarawo da kayana, ku bani kayana. Ita kuma wannan soji su yanzu sun yi juyin mulki kenan ta hanya zanga-zanga ce, sai ya zamanto akwai abin da ya shagalce mu ya shi ma wannan kujerar da Usman yake so ya tambaya yanzu, sai ya zamanto ana cikin wata kokowa wadda take idan ana gashin giwa kusu ko ya faɗa cikin wuta ba a jin ƙarin shi. Za a kawo muna hari, Muhammad Usman ko ya kawo wannan magana ba a sauraren shi. Kuma an kawo mai kyakkyawan shaidu na cewa da zamanin bare a shekarar 1976 da 96 an yi mai juyin mulki, bai ce a zo a yi zanga-zanga ba ma, balle ya ce a kama Nijar hari balle domin a bashi kujera. An zo an yi zaɓe, sanin kowa ƙin kowa, suka hana, suka taushuka, suka sa ƙarfi, suka danne takardun shi ma ba su cika ba ma ya aza takara, aka amshe, aka yi zaɓe, aka amshe ma Usman, kuma bai yi kira ba. Mutane da kansu sun ka zo gidan shi sun ka ce sai ya hito a yi zanga-zanga a kwato.
Wannan takaddama dai muna jiran ganin yadda za ta kaya tsakanin Muhammad Bazoum, Muhammad Usman da kuma kwamitin ceto na ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Usman zuwa ga sashen Hausa na Martaba FM daga Damagaram a.